Na ga gwamnan Bauchi ya zo wurin ta'aziyyan Dr. Idris. Kun sa abin da ke tsakaninsu. Na farko, ni yanda na sani, yanda na san jagorori da gwamnoni suna da girman kai sosai. Da wani gwamna ne ma bai tunani ya zo, ya kare. Kun gane? Wani bai zuwa sam, ya cire ido. Me za mai ba wanda zai mai rana. Sai dai in an je gaban Allah, Allah ya sa kayya. Ko ba haka ba? Tama har ya tako ya zo, kuma na ji da kunni na, ni abin da muka gani shi muke hukunci da shi. Sai ce ya zo ya yi ta'aziyya, amma ya san kowa duniya ya sa abin da ya shiga tsakanin shi da Dr. Idris na rashin fahimta da ba samu, kamar da dai faɗi, ya faɗi, don ban kiyaye ma, ban haddace magana don ba Qur'ani ba ne. Ya ce kamar da, amma yana fata abin da ya yi da ko kuma wanda Dr. Idris ya mai a yafe ma juna. To ni she bani mamaki, Doctor, she gwamna ya bani mamaki, da mamaki da Doctor gwamna ya bani ne, wanda kake roƙe shinkafa ya mutu. Ko dai, to amma ba wannan ba, wallahi. Mu mun san yadda jagorori suke. Ya iya buɗe baki ma ya ce kaman a yafe min. Ina ga kaman akwai alaman yayi kirki. Ko ba haka ba? Wallahi yayi big boy in the house. Mun gane ko? In kana son, in dai lalle kana tunani, kana kaka irin tunanin kanana ƙananan mutane, buɗe kunduwanka su. In ya taso ya zo har yana ce ma waɗanda ke gaban Dr. Idris, almajiran Dr. Idris, abin da ya gudana tsakani da ina roƙon yafiya, saboda Allah zan tambaye ku. Wahshi ai ya kashe Hamza. Da zai tuba bayan Hamza ne ko lokacin Hamza ne? An yafe mai ko ba yafe ba?
Allahu Akbar.
Khalid bin Walid ba shi aka yi ba? An yafiyan ko ba yafiyan ba? Ikrima ba da su aka yi ba, an yafiyan ko ba yafiyan ba? Mu ina magana ne kan zahiri abin da ya bayyana gare ni. Sai sa ina gani rigima da gwamnan nan yanzu bai taso ba. Kuma na ji wani ya ce mai gwamna ka karɓi filin idinmu. Ka ji tsoron Allah. Ka yi nazarin lamarin filin. Gwamna ya ce to ba damuwa, an mai da filin.
To amma akwai wani abu guda ɗaya da muke roƙon mai girma gwamna, muke masa nasiha, muke ƙara roƙonsa, don Allah, don Allah, ka sake duba wannan lamari. Shine filin idin nan. Muna roƙonka don Allah, don Allah, ka sake duba wannan lamari. Yawwa, saboda duk wani mai sauraron Malam Idris, duk wani almajirinsa, duk wani mai gaskanta ko kuma mai son wa'azinsa, ba abin da ya ɓata masa rai kamar wannan zancen filin idin nan. Wallahi, saboda haka muna roƙonka don Allah, don Allah, don girman Allah, ka ji tsoron Allah, ka sake duba wannan lamarin. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum. Yayana Shehu Barau, ka san haka yake dama. Ni ma da almajirinsa ne kafin kauce. Yana kauce, ba zan iya nasa ba. Shi da ya nuna ya zaɓi Buhari ma. To, mun gode, haka muke so ya kasance an fito a fili a magana. Duk abin da muke a gwamnatance ba ma yi don cin mutunci. Wannan bisa shawarwari da aka bayar, gwamnati babba ce, rumbun giwa ce. Wannan filin wasu ne kuma na gwamnati ne. Wasu kima da girma da kuma ganin ya kamata, kuma da yanda mu'amala ta fito da kuma yanda magana ya fito, insha Allah matsayina na ɗan uwa kuma wanda wannan abu bai fi ƙarfina ba, insha Allah kowa ya mai shi za mu dawo muku da filin. So mu nema mu ba ma wayancan, mu ba su haƙuri, mu ba su wuri. Amma ku san cewa wani in ba naku ba kar ku shiga. Saboda gwamnati haka take, in kana da rijista yanzu kamar nan ba wanda ya sai bai taɓa. Shine ake kira integrity na land registration. Shi Shehu ya sani. Insha Allah, wallahi ba zai gagara ba, ko shi saboda kansa ma za a iya bayarwa.
Mun gode, Allah ya saka da alheri. Mun gode. Mun gode. Kuma lokacin ma da kun zo kun mun magana na bayar ai. Ba wani abu ne mai wahala ba. Muna ba da wayan Turawa ma, Chinese ma, kafirai su zo su karɓi fili ba. Saboda haka ba komai. To, na gode. Na gode. Insha Allah.
Da Allah, magana bata kare ba. Ina ganin kaman ku yi mutunci kan shi. Amma ka ku yi yawan magana kuma ku ajiye magana ya kare. Ku zama manyan mutane. Kun gane ko? Ku zama irin wa? Manyan mutane. Irin wa? A innaka la anta Yusuf. Qala ana Yusuf wa hadha akhi. Qad manna Allahu alaina. إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. قالوا لقد آثرك الله علينا. Allah ya ɗaukaka ka, وإن كنا لخاطئين. Mu ma mu yi laifi. Sai ce musu, قال لا تثريب عليكم اليوم. Tunda kun ce ku yi laifi, ba zarge, ya kare. يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. Yasa gwamna, mu ma muna ciki, ka taba mu. Domin Dr. Idris mu ba babanmu ne. Wallahi mun yafe maka. Mu dai Darul Hadis mun yafe namu. Amma wanda bai yafe hakkin shi ba, ni ba ruwana da, amma mu dai mun yafe. Sai sa gwamna, don Allah ka ji tsoron Allah. Kaka kuma kara da, kaka kara shigowa, ka ji maganganu an yi.